Shazza. Qira'a ta Ibn Mas'ud, ita yadda qira'a take karantawa shine an karanta cewa famastamtatun bihi minhunna ila ajali. Saboda haka sai suka ce wannan ayar tana magana akan auren mut'a, saboda haka sai a yi auren mut'a, tun daga aya ta zo tana magana akan auren mut'a. Ina fata an gane karatu. To malamai suke cewa wannan ayar ba a kafa hujja da ita saboda kira'a ce shazza. Ina fata an gane, ba a yi hukunci da kira'a shazza a cikin Alkur'ani mai girma. Ina fata an gane, Qur'ani dole sai ya zo kabarin ne mutawatir sannan ake ɗauka a yi aiki da shi, a yi kaza da sauransu. To amma saboda mutum yana da wani abu da yake so a cikin zuciyarsa, sai ya tabbatar, sai ya rufe ido ko sai ya ta amfani da wannan kira'ar ya ta gabatarwa. Wannan kuma al'ada ce ta 'yan Shi'a, ko ba haka bane? A lokacin da suka ce shafar kafa za a yi, ai kaga nan ma kira'a suka bi, duk da wannan kira'a ce sabita, amma dai malamai sun yi bayani. To me isa idan kira'a ta inganta, an ce an yi kasara, an yi fataha, me yasa za ku ɗauki guda ɗaya, ba za ku yi jam ba, ku haɗa gaba ɗayan ku ɗai ku yi aiki da su? Ala ayyi halin dai za ka samu irin wannan da yawa a cikin maganganunsu. Idan mun fahimci cewa auren mut'a haramun ne, Allah subhanahu wataala ya haramta shi ranar da ainihin aka cika addinin Musulunci, to me za mu fahimta game da mut'a a shari'a? Cewa yin mut'a a cikin aure sharaɗi ne. Haka ne ko ba haka bane? Sharaɗi ne. Idan mutum ya zo ya ce da mace, "Zan aure ki amma zan sake ki bayan shekara ɗaya," wannan maganar da ya faɗa sharaɗi ne ko ba sharaɗi ba ne? Sharaɗi ne. To shi kuma hadisi ya gaya mana cewa duk wani sharaɗi wanda ya saba wa ƙur'ani da hadisi fa huwa batilun wa in kana mi'ata shar. Saboda haka sai a ɗaura auren, kuma auren yana nan, ba za a sake ki ba a lokacin da wancan lokacin yayi, aure yana nan daram. Ina fatan kun gane karatu. Saboda me? Saboda sharaɗin ɓatacce ne. Shi kuma ɓataccen sharaɗi baya ɓata aure, baya ɓata ciniki, baya ɓata duk wata zamantakewa da ake kullata. Ina fata an gane karatun. Saboda haka kaga kenan za a iya kai shi sai a baro shi in bai fahimta ba. Allah ya sa mu dace. Hanya ta biyu da suke tabbatar da auren mut'a, sun ce an samu a hadisan da nake faɗa mana Imam Muslim ya kawo, an ɗan samu kida, an samu 'yan bambance-bambance. A wani gurin za a ce an halatta mut'a, a wani gurin za a ce an haramta mut'a. To yaya aka samu kila haka, a nan kaza, a nan kaza, a nan kaza da sauransu? Kaga ai har yau maganin wannan shine ka yadda a cikin nususin shari'a akwai nasik wal mansukh. Wani hukuncin yana iya shafe wani hukuncin. In ka yadda da wannan sai ka samu sauƙi. Ina fata an gane karatu. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Hajjatul Wada, har suka yi za'amin cewa an yi mutu'a a lokacin Hajjatul Wada. Wannan ba daidai bane, wannan ƙarya ne. Ba a yi mutu'a a lokacin Hajjatul Wada ba, domin lokacin Hajjatul Wada ba a taɓa samun taro da ya tara taron sahabbai kamar Hajjatul Wada ba. Da yawa wasu mafi majority da masansu suka tau, wasu da 'ya'yansu, wasu kaza. Akwai ita ce martaba ta ƙarshe ta sahabbai, ga wanda suka raba martabar sahabbai zuwa gida 12, suka ce martaba ta ƙarshe ita ce wanda ba su taɓa ganin sa ba sai lokacin Hajjatul Wada. Mutum ya zo kamar Allah ya nuna wa duniya cewa daga wannan hajjin kwanaki ne Annabi zai bar duniya, zai mutu ya koma ga Allah. Aka yi ta cincirundo, aka yi ta haɗuwa a gurin, kowa kawai don ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa a gurin suka zama sahabbai. Sai Annabi ya jaddada a gurin cewa Allah ya haramta auren mut'a. Kun ga jama'a sun zo, al'umma sun zo, hukuncin an yi shi kusa-kusa. To kada manzo Allah ya bar duniya wasu ce a ba a gurin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jaddada cewa lalle auren mut'a haramun. Ina fata an gane karatu. Saboda kaga shi ma wannan ba abu bane wanda in dai kayi karatu zaka fahimci ainihin ina aka sa gaba. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Alqadi ya kawo hadisi a sahabbai Waɗanda suka rawaito hadisai da suke magana akan haramcin mut'a, kamar yadda na lakano mana sunayensu, ya ce akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai Jabir, akwai Salamata bin Akwa, akwai Sabrata bin Ma'adin al-Juhani. Yake cewa duk gaba ɗaya waɗannan sahabban da suka yi ruwayar hadisan da suke magana akan mut'a, gaba ɗaya suna magana a halin tafiya ne. Ba wani hadisi da ya ce an yi mutu'a a lokacin zaman gida. A wani lokaci? A halin tafiya. Sai sahabbai suka shiga wani yanayi, sai manzo Allah, akwai hadisin da in ka koma cikin littafin Muslim zaka same shi. A lokacin da sahabbai suka je gurin yaƙi, sai suka ji tsoron kar su faɗa zina, sai suke cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shin ba ma fiɗi ba za mun ka dandatse kanmu ba? Ba wai dandatsa irin ta ɗayan awaki ko makamancin haka ba, a mutum ya bi wata hanya da za a tsinke jijiyar da take kawo masa sha'awa ko take kai mani zuwa kaza zuwa kaza. Sahabbai suka ce ba ma yi wannan ba. Sai manzo Allah ya ce a kar ku aikata haka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka, don yanayi da aka shiga da kaza, bari a halatta muku ainihin yin mut'a zuwa kwana 3. Ina fata an gane karatun. Kun ga duk a halin tafiya ne. Amma yau wanda zai raina maka hankali zai yi kaza, sai zo a halin zaman gida ya nuna maka cewa auren mut'a ya halatta kaza kaza, kuma ma wai a gari za a yi, ba a halin tafiya ba, ba a halin kaza ba, ba a halin kaza ba da sauransu. Ina fata an gane. To bar ma ina ka samu matsayin ka shar'anta mana abu ko ka haramta mana? Ai wannan aiki ne na Allah da manzansa. Ina fata an gane karatun. Duk wanda kuma ya ɗauki gabaran zai shar'anta, zai yi kaza, shi ma ya shiga ainihin wannan gonar. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Shi yasa malamai suka ce shi auren mut'a halaccinsa sau biyu ne, haramcinsa sau biyu ne. A haramcin ƙarshe shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga hadisin da muka karanta, ya ce an haramta shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Kun ga ba maganan ƙara haramta shi kenan, ba maganan ƙara halatta shi kenan, an ce har zuwa ranar tashin alkiyama. Ina fata an gane karatu. In ka ɗauki wannan sai ka samu sauƙi a cikin rayuwarka. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Ba sai na kawo mana lokacin da aka haramta ko aka yi kaza kaza ba da sauransu. Allah ya samu dace. Malamai kuma, imamin alƙadi ya ƙara magana, yake cewa malamai sun tattauna akan cewa ko da an yi aure ta hanyar mut'a, to malamai sun tafi akan cewa in dai aka sami yaro ta hanyar auren mut'a, to wannan yaron ba shi da gado. Na fata an gane, ba zai gaji babansa ba, saboda aure ne nikahun ne ila ajali. Da haka ashe kenan kun ga gaba ɗaya abin darura ce, don idan ba dan darura ba ce, ba abin da zai hana a hana yaro ya gaji babansa. Ina fata an gane karatu. To ala ayi hali, kamar yadda na faɗa, wanda yake fahimtar daidai, yake fahimtar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake zo ya ji abin da malamai magabata masu tafiya akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne suka faɗa su aikata, da shi nake magana.